أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. ‘Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani ɗan takaitaccen bayani ne zan gabatar da kuma jan hankali na musamman dangane da abubuwan da yake faruwa kwana biyu. Za a ga kullum muna yawaita magana, duk wata ƙofar ɓarna da muka ga ta taso, to mukan yi ƙoƙari mu ga mun toshe ta domin a samu lafiya da zaman lafiya tsakanin al'ummar musulmai gaba ɗaya. Ba mu da wani buri na fitina ko tada hankali ko wani abin da zai jawo hatsaniya a tsakanin al'umma. Kullum abin da mu muke fighting a kansa shine ya za a yi mu samu haƙƙinmu ya fita, a bar mu mu yi ibadan mu bisa yanda muka gane da yanda muka fahimta da yanda muka ɗauka shine addini. Yanda wasu kuma su suka ɗauka yanda su ne addini, su ma ba mu hana su su yi fahimta irin nasu ba, suna da ‘yanci su yi abin da suka gane kamar yanda mu ma muke da ‘yanci mu yi abin da muka gane. Za a ga wani rumour yana ta yaɗuwa tsakanin jiya bayan fitowa da aka yi press release wanda ɗaya daga cikin hukumomin jami'a ya yi, ya fitar da matsayin jami'a na cewa ga abu biyar wanda jami'a ta yi. Abu na farko shine jami'a ta ba wa dukkan 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama za su yi wazifa, za su gudanar da wazifansu a cikin dukkan masallatai na jami'a da sauran activities ɗinsu da duk wani abin da ya dace insha Allah, da dukkan abin da ya shafi ibadu da sauransu. Wannan an ba su dama a masallatai, wanda wannan kusan shine abin da muka fara nema, to kuma gashi Allah ya kawo mana. Abu na gaba, 'yan uwa, za a ga cewa jami'a ta ce an ba wa 'yan uwa 'yan Tijjaniya dama za su shiga cikin majalisar shura. Wannan majalisar shuran za su zamanto da su ake yin komai insha Allah, ana nufin malaman jami'a kenan. Abu na gaba kuma ƙungiyar MSS ma za su shiga ciki, 'yan Tijjaniya za a dama da su insha Allah. Sannan abu na gaba, hatta abin da ya shafi naɗa limanci, jami'a ta karɓa, ita za ta dinga naɗa limanci yanzu da sauransu. To kun ga yanzu tun da ya zama na Allah ya mana wannan abin, mun je neman abu ɗaya ya ba mu abu huɗu. To dama babban burinmu mu ba wai mu ce gashi mun yi masallaci mun ware ko mun yi wani abu, amma abin da muke so in za a bar mu, kamar yadda muka faɗa cewan a bar mu ya zama na cewan masallatan da gwamnati ta tanadar muna iya yin ibadunmu a cikin an bar mu. To ya ba wani kiman mu ce dama tun farko ma za mu gina namu, dama wannan abun shi muke nema tun farko. To yanzu Allah ya kawo mana. To abin da yasa zan ke takaitaccen wannan bidiyon, yan uwa, tun jiya za a ga mutane sun kasu kashi biyu, wanda nake so in jawo hankalin 'yan ɗariƙa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su fahimta akwai waɗansu da suke shiga cikin riganku suna yi muku ɓarna ba tare da kun sani ba. Akwai waɗansu wanda suke shiga cikin tafiyanku suna cutar da ku ba tare da kun sani ba. Ya kamata ku kula da wannan. Za a ga wasu suna ta rubuce-rubuce, mutane sun rabu biyu, wasu 'yan ɗariƙa ne da gaske suke yi da kyan zuciya amma ba su fahimci lamarin ba, wasu kuma maƙiya ne suka shiga suke so su ɓata lamarin. Abin da ake ta yaɗawa, gobe Juma'a za a yi gangami, za a je a yi zikiri a masallacin Juma'a na ATBU na kaza da sauransu. Waɗanda wanda suke faɗan wannan abin ya kamata a jira a ji daga bakin hukumomi. Jami'a ta naɗa kwamiti kuma ta tabbatar wa 'yan Tijjaniya za a yi musu adalci, za a ba su dama su gudanar da ibadunsu. To don Allah da Annabi, abin da muke faɗa ya mutane da cewa za a je a yi gangami, za a yi zikiri, za a yi kaza, a'a. Jami'a har yanzu kwamitin da ta naɗa sai sun kai mata report, bayan sun kai mata report ta ba da daman a je a yi wannan abun. Kuma in za a ji sanarwar yin wannan zikirin, za a ji shi ne daga bakin jagororin Timsan, daga bakin jagororin ɗariƙa. Ba kamar ni ko kai haka kawai da muna nan muna zaune ba, sai a ji misali wancan da wannan kawai yana faɗan magana ba tare da an ji shi daga bakin jagorori ba. Da haka magana dai da ake cewa gobe za a je za a yi zikiri, za a yi kaza, wani ɗan uwa jiya ya kira ni, babu shakka ya tambaye ni, yake gaya min cewa an ce za a je a yi zikiri. Na ce a za a je a yi zikiri, amma dai za a jira a ji shi daga bakin jagorori, kamar su jagororin Timsan ɗin, abin da makaranta ta fitar. Don haka kar ku bari wasu maƙiya su yi amfani da riganku suna shiga suna cewa domin su ɓata ku, a ce ai yanzu Tijjaniya ne, gashi Allah ya ba su, an musu abin da suke so, amma suna neman su ɗaga rikici. An mana abin da muke so babu shakka, to amma muna jira abubuwan da makaranta ta yi concluding da abubuwan da za ta faɗa ɗin nan. Muna burin abin da makaranta ta faɗa ta tsaya a kai.
Na cewa ba wani wanda zai shiga ya canza musu ra'ayi ko ya canza musu tunani. Muna burin makaranta ta tsaya akan wannan abin da ta faɗa ɗin. Muna burin wannan makaranta ta tsaya akan abin da ta faɗa, kuma har zuwa wannan lokacin sai mun jira mun ji menene natijar zama da aka yi. Bayan an yi natijar zama kuma za a ji ta daga bakin jagororin Timsan, za a gani a rubuce, za a ji shi a ko'ina, za a ji shi daga bakinmu, daga bakin sauran duk waɗanda suka dace insha Allah tabaraka ta'ala. Da haka maganar da ake yaɗawa za a je a yi zikiri gobe, za a je a yi kaza, a'a, babu wannan. Kuma ƴan uwa ya kamata mu fahimta duk wannan abin da ake yi addini fa ba siyasa ba ne. Duk wannan abin da muke yi na za mu yi wazifa, za mu yi kaza, ba muna yi dan siyasa ba ne, muna yi dan Allah ne. Wazifa, la ilaha illallah ne, istighfari, salatin annabi, mun ɗauke shi a mazaunin ibada ne, kaman sallah ne. Za mu yi sallah he mun yi gangami mun ci a zo a ga za mu yi sallah wane su zo su, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Da haka abin da kar ku bari nasaran da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu wasu wanda ba sa son gaskiya su zo su ɓata mana wannan nasara. Kar mu yarda mu yi haka, ko kuma ya zamana waɗansu wanda hakika suna da kyan zuciya amma ba su fahimci yadda al'amuran yake ba. Da haka abin da muke roƙo shine da Allah gobe in Allah ya kai mu ce wanda wasu suke yi za a yi gangami a tafila, ba a ba da dama ba zuwa yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma abin da muka sani, makaranta ta fito ta nuna za ta ba mu wannan dama, kuma an naɗa kwamiti. Kwamitin nan za su dawo da report wa makaranta, za a shirya dukkan yadda abubuwa za su kasance, kuma duniya za ta gani ga irin daman da aka ba mu. Kuma alhamdulillah wannan dama da aka ba mu muna burin kar Allah ya kawo abin da zai kawar da shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kar mu bari wasu makiya su shiga cikin rigan mu su yi abin da bai dace ba, su dinga yin abin da ba daɗi a ciki. Kar mu bari, kar mu bari makiya su yi mana haka. Mu zamanto masu dabara, masu wayo. Waɗansu suna nan yanzu wannan nasarar da Allah ya ba mu suna son su ga rugujewanta. Hanyar da za su ga rugujewanta shine hanyar wannan abin. A yi ta fitowa suna ta propaganda, suna maganan cewa an yi kaza, an yi kaza. In ma ba ku sani ba, takaddan da jami'a ta bayar na approval na cewan 'yan Tijjaniya su gina abin nan, su gina me yake da suna masallaci, kun san takaddan asalin wanda ya fara fitar da ita don ya ɗaga wannan rikicin ba ma ɗan ɗariƙa ba ne, ba ma ɗan ɗariƙa ba ne. Sun yi wannan abin ne irin haka don su ɗaga abin nan. To kar ya zama na kullum kuna ba maƙiyanku dama har suna gane motsinku da me kuke so ku yi daga bakinku. Dole za a tafiyar da abin cikin abin nan, cikin dabara, cikin hikima. Alhamdulillah makaranta ta yi nata, jami'an tsaro sun yi nasu, sun ba da shawarwari wanda kowa zai fahimci an yi masa adalci, sun yi tsare-tsare mai kyau. To kar ya zama na ɓacin tsarin daga wajenmu za a fara gani. Mu yi haƙuri, jami'an tsaro ta ba da umarni wa makaranta su zauna su yi kwamiti su tattauna. Mai girma BC a ƙarƙashinsa da management na makaranta sun zauna sun yi kwamiti. Kwamitin nan zai zo ya kawo musu report ɗin zaman da ya yi, ga abubuwan da ya dace, ga lokaci, ga komai, ga yanda 'yan Tijjaniya za su yi abubuwansu insha Allah. Wanda ma ba 'yan Tijjaniya ba su ma za a ba su dama tun daga kan 'yan izalan da kowa. Masallaci ya zamana na kowa da kowa, ba masallacin wata ƙungiya ba, ba masallacin wasu mutane ba, masallaci na duk wanda yake amsa la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine babban nasarar da muka samu. To da Allah kar ku bari makiya su yi amfani da ku wajen ɓata wannan nasarar da Allah ya ba mu. Da aka batun cewa za a yi zikiri a gobe, za a yi kaza da sauransu, za a yi gangami, ba a kai wannan gaban ba. Duk wanda ya faɗi haka ya jira sai in makaranta ta faɗi haka, sai in makaranta ta faɗi haka, bayan kuma ya jira sai in Timsan ta faɗi haka. Mu bar jagorori su yi aikin su, mu bar hukumomi su yi aikin su. Wannan shine kiran da muke wa 'yan uwa. Sannan kuma da Allah kar mu fahimci addini a mazaunin siyasa. Addini ba siyasa ba ne. Wazifa yanda kaga kake yin sallah ba siyasa kake ba, wazifa ibada ce, haka ake yin ta, ba siyasa ake yi ba. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu. Wanda suke yin wannan abun kuma dan su kawo 'yan ɗariƙa wata fitina ko su nasaran da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu su ga sun wargaza, muna roƙon Allah, Allah ya wargaza aniyan su albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske da abin da muka roƙi Allah tabaraka ta'ala ya ba mu, Allah ya ba mu hadda ƙari, Allah ya ba mu hadda ƙari. Mun gode wa Allah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.